Ay inna zawaiba min fihrin wa ikwatihim qad bayyanu sunanan lin-nas tuttaba yarda biha kullu man kana sariratuhu taqwa ilahi wa bil amri allazi shara qaumun idha haradu dallu aduwwahum aw hawalu nafa'a fi ashiya'ihim, har zuwa ƙarshe ma.
S Mai Yabo TV.
Assalamu alaikum warahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلامان الأكملان الأتمان نحو سيد الأكوان العربي المنفرد الحبيب المحبوب شافي الإلل ومفرج الكروب، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Barkanmu da sake kasancewa a wannan gire mai albarka da muke haɗuwa don tattauna karatu na littafin Ashifa, wanda Abul Fadl Imam Alhafiz Alqadi Iyad ya wallafa, wanda har yanzu muke cikin babi na farko, fasali na farko, wanda yake magana cikin yabo da kirarin Allah ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda a karatunmu na baya muka tsaya a cikin faɗinsa wasalamun laka min ashabil yamin, wanda muka ji yanda jikan Sayyidina Rasulullah Ja'far bin Muhammad As-Sadiq ya fassara wannan aya da abin da take nufi. Za mu tashi faɗinsa da yake cewa wa qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نارا نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Wannan aya na suratul Nur, aya ta 35, wanda wannan aya alƙadi ya buɗaɗa magana a kanta, duk da ya faɗa cewa akwai maganganu da yawa a kanta, ya dai kawo iya abin da ya kawo ne. Daga ciki ya ce ƙala Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar ya faɗa, shi wannan Ka'abul Ahbar ɗin tabi'i ne, tabi'i ne, shine ya rayu a zamanin Umar bin Abdulaziz ko? A magana mafi rinjaye ya rayu a zamanin Umar bin Abdulaziz, shi Ka'abul Ahbar kenan. Ya ce wa Ibnu Jubair, da Ibnu Jubair, wa Ibnu Jubair? Wa Ibnu Jubair? Jubair ba Zubair ba. Shine Sa'id ko Sa'id bin Jubair, wanda Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ko a cikin daula Umawiyya ya kashe shi lokacin yana sojan Abdulmalik bin Marwan. Shi ya ce almuradu bin nuri sani, ma'ana ta wannan haske na biyu huna a nan shine Sayyidina Muhammad, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana inda Allah yake cewa Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine yake haskaka sama da ƙasa, ma'ana Allah shine hasken sama da ƙasa. Yace mathal nurihi, to wannan mathal nurihi din yake magana. Nurin nan na biyu shine yace Annabi Muhammadu ake nufi. Su biyu da Ka'abul Ahbari da Jubairi, Sa'id bin Jubair, abinda suka faɗa kenan. Wa qala Sahalu, Sahalu bin Abdullahi shi kuma yace al ma'ana, abinda ake nufi da Allahu anan, Allahu hadi ahlus samawati wal ardi, ai Allah shine mai shiryar da 'Yan sama da 'yan ƙasa. Shine faɗin sa Allahu nuru samawati wal ardi, ay hadi samawati, ahli samawati wal ardi, mai shiryar da 'yan ƙasa da 'yan sama. Sun maƙala, sannan ya ce mathalu nuri Muhammadin, kamar misalin hasken sayyidina Rasulullah, idh kana mustawdi'an ila al-aslabi, lokacin da ya zamo abin ajiyewa, taskancewa, mustawid alal aslab, aslb, gadon baya na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamishkatin, yace ajiye wannan da Allah yayi a sulbihim, yace kamishkatin, kamar wani mishkat ne. Shine kawai ya sunan mishkat, alkuki ko wajen da a tsofa da wahala kaga ɗaki na tsohuwa da 'yan ƙananan shekarun, amma mu da suke wannan zaka ga gida an yi wani ɗan abu kamar taga, amma ba taga ba ce, shi ake cewa alkuki, wajen ajiye fitila. To shine almishkat. Yace to wannan shine kamishkatin, kamar mishkat ne, ai sifatu ha kaza wa kaza, sifan shi kaza da kaza. Yace wa arada bil misbahi qalbahu, abinda ake nufi da al misbahu kuma anan da Allah ya ce al misbahu fi zujaja, ai qalbahu, zuciyar manzon Allah. Qalbuhu ai as-sadruhu ko, yace zuciyar annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa bi zujajati sadrahu, shi kuma zujaja ɗin, gilas ɗin da ake magana na fitilar, shi kuma sadrahu, ƙirjin annabi ake misaltawa a nan guri da Allah ya ce az-zujajatu ka annaha kawkabun ko. Yace ai ka annahu kawkabun durriyun, yace ya misalta shi kamar wani tauraro ne mai tsananin haske, lima fihi min al-imani, daga abinda ya kunshe na imani sallallahu alaihi wasallama, wal hikmati, da hikima. Yuqadu min shajaratin mubarakatin, wanda ake jono shi, ake kunno shi daga wata bishiya mai albarka, ay min nuri Ibrahima alaihi salam, daga hasken sayyidina Ibrahim alaihi salam. Shi annabi Ibrahim, Allah ya kara mishi yadda, kaka ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda su Larabawa sun kasu kaso, Jaziratul Arab ta kasu kaso uku: akwai Arabatul Ariba, akwai Arabatul Ba'ida, akwai Arabatul Musta'ariba. To wanda ita Arabatul Musta'ariba din ita ce min silalati Ismail alaihi salam, wanda annabi Ibrahim bin Taruhu, mahaifinsa sunan shi Taruhu ba Azara ba, wanda ina jin wani malami yana fama a social media yana wai abin da ya sa waɗanda ba su yarda da annabi Azara shi ne baban annabi Ibrahim ba 'yan Shi'a ne, saboda ai za su kare Abu Ɗalibi. Idan can suka kare Ibrahim da faɗinsa, za su kare Abu Ɗalibi a nan. Kaji kamar ba malami ba wallahi. To ta ina Azara ya zama baban annabi Ibrahim? Kamar baya karatu, baya karanta tafasir na malamai. Taruhu shine mahaifin annabi Ibrahim alaihi salam. Shi annabi Ibrahim bayan ya yi hijira daga inda yake ya tafi Misra, a can ne ya auri Saratu. Ita Saratu 'yar mulki ce, wanda mahaifinta ya ba ta hadiyar baiwa lokacin da za su tafi can Misra ɗin. Wasu suka ce a can Misran ne ya ba ta baiwa, ita ce Hajaru. Ita Hajaru ita ce ake cewa Hajara ko, matar annabi Ibrahim. Baiwa ce ga ita Saratu. To ga Saratu ta girma, annabi Ibrahim ya girma, amma Allah bai ba su ɗa ba. Ga tsufa ya kama shi, ga kwaɗayinsa na samun ɗa wanda bai ɓoye ba, kullum yana roƙon Allah ya ba shi haihuwa, shi babu. Saratu da kanta ta yi wa annabi Ibrahim kyautar Hajar, ce ga ta yi aure ta, wataƙila a dace. Cikin ikon Allah kuma haka aka yi. Bayan ya aure Hajar, sai Allah ya bata ciki har ta haifi annabi Ismail alaihi salam, wanda Bayan ta haifi Annabi Ismail, abin da ya faru ya faru, sai damuwarsa da ɗan da kulawarsa da Hajaru, sai abin ya fara taɓa Saratu, tana jin ba daɗi. To Hajarun da kanta ta nemi su ƙaurace saboda samar wa uwar ɗakin ta farin ciki. Wani faɗin aka ce a ita Saratun ce da kanta ta ce to ya tattara iyalinsa su bar nan gurin, koma ya nesanta Hajaru da ita saboda tana jin babu daɗi na kasancewarsu tare, duba da ita bata samu ɗa ba, ita kuma ta samu. Shine Allah ya ce ya tafi ko? Suka tafi sussuba suka bar gari. Shine Allah ya kaɗa shi can yankin Makka. Da ya je can, gari ne wanda bishiyu ne kawai sai duwatsuna da sahara, ba komai ma, wadin ghairi zi zar'in ko wani guri wanda ba shi da komai face bishiyu da duwatsuna da yashi. Bayan sun tafi da Hajaru a nan da Annabi Ismail, Saratu kuma tana nan Misra. Annabi Ibrahim alaihi salam ya je ya kai su wani guri ya ajiye su, bai ce mata komai ba, ya bar mata ɗan abinci kaɗan da ɗan ruwa kaɗan. Sai ya juyo zai tafi, sai ta tashi ta biyo shi tana, "Ya Ibrahim, ya za ka bar mu a wannan guri? Wa ka bar wa mu?" Ya mata shiru, bai ce mata komai. "Wa ka ƙyale wa mu a nan?" Ya mata shiru. "Ka ajiye mu da ɗan abinci kaɗan da ɗan ruwa kaɗan." Sai can ta ce mai, "Ko Allah ne ya umarce ka ka ajiye mu a nan?" Sai ya ce na'am. Anan ya bata amsa, ya ce Allah ne. Ya ce to izan fazhab, in dai ku har Allah ne ce ka ajiye mu, je ka, na san Allah ba zai wulaƙanta ba, ba zai ƙyale mu haka ba. Kaji imani malam. A nan ne Annabi Ibrahim bayan ya juya ya kama hanya ya tafi, yake biya wannan ayar ko qala rabbi inni askantu min zurriyyati ko zurriyyati min wadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram ko menene rabbana faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim ko menene ayar ya gudu, astaghfirullah. To ala ayi halin dai ko li yuqimu salata warzuqhum min as-samarati ko allahum yashkurun. Ya ajiye su a wannan guri. To haka wannan addu'an da Annabi Ibrahim ya har ‘yan ƙabilar Jurhum suka zo suka same su. Kissan yana da tsayi a gurguje. Wannan ƙabilar ita ta zo ta nemi ruwa, Hajaru ta ba su ruwa, suka zauna suka zama a gurin, suka taimake ta, suka taya ta zama a wannan ne har Isma'il ya girma, aka yi auratayya, ya auri 'yar ƙabilar. Annabi Ibrahim bayan ya dawo ya tambayi matar Annabi Sulaiman, Annabi Isma'il, halinsu, suka ya mai hali mummuna, ya ce ki ce ya canza ƙofar gidansa, ma'ana ya sake ki kenan. Da ya zo ya sake ta, bayan ya ƙara dawa ya auri wata, ya tambaye ta halinsu, suka gaya, ita faɗa suna lafiya, ya ce ki ce ya tabbatar da ƙofar gidansa. Ma'ana duk ana so a gaya ma zuri'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da za ta zo, annabi da zai zo, ana tsarkake hanyar da zai biyo. A nan ne aka samu kakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matar Annabi Ismail. To daga nan ne fa har kan Ma'addi, kan Adnan, har ya zo kan Shaibatul Hamdi Abdulmuttalib, har kan Sayyidina Abdullahi alaihi salam. Kaga shine yake faɗa yuqadu min shajaratin mubarakatin, wanda aka cira aka kunnu daga bishiya mai albarka, ita ce ai min nur Ibrahima ko daga hasken Ibrahima. Wadribal masal bi shajaratin mubaraka, sai aka bada misali da bishiya mai albarka. Wa qawluhu, faɗinsa da yake cewa yakadu zaituha yudi'u, ma'ana manta ita zaitun ɗin ya kusata da ya haske, walau lam tamsasu naran, ko da haske bai shafe shi ba, ko da wani hasken bai hasko shi ba, zai ya isa ya haske da kanshi. Ai takadu nuri Muhammadi, ai hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tabinu lin nasi, ya isa ya bayyana ga mutane, kowa ya gan shi, qabala kalamihi, kafin tun kan yayi magana, tun kafin wai kakku ce wai magana annabi zai sa ake san shi ko mu'jiza ko karama, a'a, kawai kaga annabi kawai ya isa ka so shi. Haka Abdullahi bin Rawaha ya faɗa ko law lam takun fi ayatin bayyinatin kanat lakana manziruhu, ruwayan biyu ce, lakana manziruhu tumbika an kabari, can kuma yace Menene? Law lam takun ayatin mubayyinatin kanat badihatuhu tundika an kabari. To haka kuma Hassanu dan Sabit shi ma lokacin da Sayyidina Rasulullahi ya bayyana ya zo Madina, suka sa ɗauke shi aiki da ya aibata Annabi, saboda shi Hassanu in ya yabe ka kaya, in ya zage ka kaza. Suka ce ai za su ba shi kuɗi manya, gashi nan shi zai aibata. Da ya ga manzon Allah ya ce ba ku da hankali, wannan za a yaga, wannan za a zaga, ina abin zagi anan, ni ban gan shi. Shi ne ya fara wannan waƙar ko inna zawa'iba min fihrin wa ikwatihim qad bayyanu sunanan lin-nas tuttaba yarda biha kullu man kana sariratuhu taqwa al-ilahi wa bil amri allazi shar'u qaumun idha haradu dallu aduwwahum aw hawalu nafa'a fi ashiya'ihim, har zuwa ƙarshe mal. Allah ya saka musu da alkhairi. To duba da yanayi na lokaci, anan ya kamata mu tsaya. Allah ya saka wa mawallafin wannan littafi da alkhairi. Allah ya bar mu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira. Ubangiji Allah, abubuwan da muka yi daidai a wannan karatu, to ladan Allah ya ba wa Sayyidina Rasulullahi ya ƙara mishi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Daga mu ne, kuskuren mu ne, Allah ya gafarta mana. Allah ya kiyaye mu saba mishi. Ibadar da muke a wannan wata Allah ya karɓa, ya karɓi tsayuwan mu, ya karɓi ruku'un mu, ya karɓi kishirwan mu, ya karɓi azumin mu. Allah ya sa mana daga cikin wanda za su tsayar da Ramadana imanin wa saba dan halin mu ba, dan girman Sayyidina Rasulullah. Allah ya sa wannan shekarar shekara ce ta buɗi da farin ciki a halitta baki ɗaya. Sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.